Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar farko ga watan Satumba na shekara miladiya ta 2023 da ta daidai da ranar 16 ga watan Safar, shine wata na biyu a jerin watannin addinin Musulunci. A halin yanzu muna cikin daren Asabar 17 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau ɗin nan Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta Niger da gwamnatin wucin gadi sun fitar da wata sanarwa dangance da irin waɗansu maganganu na shirme da shugaban ƙasar Faransa Macron ya yi a yayin wani taro da ya kira na jakadodin ƙasar Faransa a ranar 28 ga watan da ya gabata na Agusta. Ga dai ƙarin bayani a game da wato martanin da Majalisar Ceton Ƙasa ta maida ma shugaban ƙasar Faransa kamar haka. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar a cikin wannan sanarwa ya ce ya yi mamakin wawancin shugaban ƙasar Faransa a taron da ya kira na ranar Litinin 28 ga watan Agustan da ya gabata, inda ya tara jakadodin ƙasar Faransa yayin da yake katsalandan a cikin lamarin ƙasar Nijar. Wannan shishigi ba shine na farko ba da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake yi ma Nijar. Saboda haka Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar CNSP ke maida masa wannan martanin. Na farko dai, Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar CNSP ta ce shugaba Macron ya ɗauki shugabannin ƙasashen Afirka tamkar waɗansu shashasha da ba su iya rarrabe dama da hagu ba, ballantana ma su rarrabe tsakanin harkokin cikin gidansu da na waje. Don haka yake ƙoƙarin buga hankalinsu cikin hargitsi na kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, cewa wai idan ba su yi hattara ba annobar juyin mulki za ta talallabiyar da su suma. Macron yana tsammanin faɗin haka zai sa su yi kiririf su rungumi wannan ra'ayi nasa da kuma umarninsa irin na mulkin mallaka na lokacin da Faransa ke karyawa ba gaba. To abin da Macron bai sani ba, wannan lokaci ya wuce a yanzu. Shugaba Macron, ka sani cewa jefa fargaba a cikin zukatan shugabannin sai yawo ba shine zai sa su afkawa Nijar da ƙarfin soja ba cikin duhun kai. Macron, sai a sake wata, don wannan mun riga mun gano ta tuntuni. Abu na biyu, wai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana ganin shi ya kai cikakken makiri wanda zai iya haɗa uwa da ɗaƙiyayya ko kuma ya haɗa uba da 'ya'yansa ko da ƙannansa rikicin ƙare dangi. Shi yasa a cikin ɗimuwarsa ya soma waɗansu maganganu na shirmen ƙabilanci da nuhin shifka rikicin ƙabilanci a Nijar. Kamar yadda Faransa ta kitsa ire-iren waɗannan rikita-rikita a waɗansu ƙasashe na Afirka. Wayo, abin da Macron bai sani ba, cewa mu a Nijar mun sha bamban da waɗancan ƙasashe saboda tsarin addininmu da ƙarfin zumuncinmu da kuma tabbastaka da sauran abubuwa da dama waɗanda a yau suka sa 'ya'yan Nijar na gabas da yamma, kudu da arewa suka kasance ɗiyan uwa ɗaya uba ɗaya. Abu na uku, kuma bayan ruɓaɓɓen lissafin Macron da mabiyansa da ke bin duniya suna cewa ai jami'an tsaron ƙasar Nijar sun baro fagen daga da 'yan ta'adda sun dawo a babban birnin Yamai don su more da daɗin iko. Kaico, Macron ya ruɗe wallahi. Yau ai saboda fatattakar waɗannan 'yan ta'addan ne da kuka kasa yi fiye da shekaru 10, shi yasa jami'an tsaron ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa suka tashi tsaye ga kansu domin kare martabar Nijar da kiyaye zaman lahiyar al'ummarta da kuma kadarorinsu. Majalisar Ceton Ƙasa a cikin wannan sanarwar tana cewa ya kai Macron, kar ka ɗauki mutane shashasha mana. Macron, yau duniya duka ta san cewa 'yan ta'addan nan da kuke ta kirari da su, ai yaren Faransa ne, karnukan Faransa ne da take amfani da su domin kawo yamutsi a cikin ƙasashenmu saboda ta samu damar sace mana arziki cikin haya-haya a ƙarƙashin wata yaudara da ta shibka ta cewa wai ita Faransa ta zo ne ta kama muna yaƙar 'yan ta'addan da ta ƙirƙiro da kanta kuma ta watsa su ko'ina a cikin ƙasashenmu. To yau an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, ba wata ɓoyiyoniya. Abu na huɗu, a cikin wautar shugaban ƙasar Faransa Macron yana ta ƙoƙarin ila cilas sai ya nuna shi shine uban gidan shugabannin ƙasashen Afirka. Shi kuma bai san mun wuce wannan layi ba. Waccan gwamnatin da muka hambare Ita ce kake ubanta, ya kai Macron. Amma yanzu wannan gwamnati ta CNSP ta fi ƙarfinka. Ka riƙe wannan da kyau, ka je can da shiriritarka inda kake ci gaba da nuna ma duniya cewa shugabannin ƙasashen Afirka da gwamnatocinsu yarenka ne, sai wadda ka yi da su, kamar yadda Macron ɗin ya faɗa da kansa a cikin jawabin da ya yi a ranar 28 ga wannan wata na Agusta da ya wuce, inda yake cewa adalai ne su, masu riƙon amana da tsari na ajandar ƙasar Faransa. Asha, Macron, ai wannan suɓur da baki ne ka yi. Addu'ar 'yan Nijar ta ci kukuye Macron ga baki ɗaya, sai gashi ya faɗa ƙarara cewa shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka ai ba ƙasashensu suke ma aiki ba, suna ta wahala ne ta aiki a ƙarƙashin ajanda na ƙasar Faransa. Ma'ana, wai su biyan buƙatar Faransa ne kawai ke gabansu, ba su damu ba samsam da biyan buƙatar al'ummar ƙasar Nijar ba. Tabbas, ai kafin ma kai Macron ka faɗi wannan magana, illahirin 'yan Nijar sun riga sun fahimci haka. Shi yasa a yau ba wai 'yan Afirka ba ko 'yan Nijar, kai har ma 'yan ƙasar Faransa sun riga sun gano wannan zalunci na Faransa, tunda su ai ba ɗibgaggu ba ne kamar waɗancan. Maganganun Macron a wannan taro da kuma makalkalewar da ya yi ga a afka ma Nijar da farmaki na soja ba komai ba ne illa rubabben lissafi na mulkin mallaka na jahiliyar Turawa, inda su kaɗai ke cin karansu ba babbaka. Waɗannan maganganu na haukar riga da Macron yake yi, a cikinsu ba wata alamar neman sulhu a hankalce ko kuma a tsanake a cikin wannan lamari na Nijar. Shi yasa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatinta ke ƙara jaddada ma duniya cewa rikicinmu da ƙasar Faransa ba ya da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da al'amari na tsakankanin ƙasashe guda biyu ko kuma tsakankanin waɗansu magabata na ƙasashen. Mu rikicinmu da Faransa shine ba mu ga amfanin a zo a jibge mana sojoji ba a cikin ƙasarmu ba libala. Haka zalika ba mu yarda ba a ci gaba da wulaƙanta mu, ba wata hulɗa ta kirki, sai zalunci, sai yaudara, sai zamba cikin aminci. Yau waɗannan hukumomi na ƙasar Nijar na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a ƙarƙashin goyon bayan al'ummar ƙasa baki ɗaya sun ce dole a saurare mu, dole a tsamna a tsaya a girka hulɗa da tatta cikin girmama juna da kuma mutuntawa a cikin kowane irin al'amari na tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma na tsakanin ƙasashen duniya. Yau mun gode Allah, in ji Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, da wannan goyon baya da muka samu na illahirin al'ummar Nijar kakab baki ɗaya, waɗanda su ne wuƙa su ne nama a sha'anin alƙalanci na ganin cewa wane ne ya cancanta ya jagorance su domin ƙwato musu da haƙoƙinsu. Kuma yau duniya ga baki ɗaya ta shaida cewa 'yan Nijar sun yarda da jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da gwamnatinta. Yau 'yan Nijar sun sa kafa sun shure duk wani fafakere da waɗansu shugabanni na ƙasashe na waje ke yi musu, na nuna musu isa da kuma bankaura ta wani gamin gambiza cewa za a afka musu da ƙarfin soja a mallake al'ummar, a hana su sakat a wannan rayuwa ta duniya ta hanyar neman goyon bayan wasu ƙasashen duniya da wasu 'ya'yan Nijar ke yi, koma bayan su nemi goyon bayan 'yan uwansu 'yan Nijar, 'yan uwansu 'yan ƙasa. Amma kash, saboda ba su cancanta da wannan jagorancin ba, saboda cin amanarsu da yaudararsu, yau ga sunan sun zamo karnuka, sai haushi suke yi a ƙasashen duniya. Bahaushe ke cewa na gaba ya yi gaba. Yau Nijar ta yi gaba, ta samu sabon lumfashi inda za ta zaɓi abokan hulɗarta da kanta da kanta cikin mutunci da girmamawa da kuma tabbatarwa duniya 'yancin kanta, cikakken 'yanci wanda bai da wata tantama kamar kowace ƙasa ta duniya mai tinƙaho da martabarta da kuma martabar al'ummarta. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ministan da ke kula da sha'anin sadarwa da kuma arzikin wayoyin zamani ya gudanar da wata ganawa a ranar yau ɗin nan da shugabanni na ƙungiyoyin kare haƙoƙin 'yan jarida da kuma wakilai daban-daban na kafofin yada labarai. A zauren 'yan jarida na nan babban birnin Yamai ne aka gudanar da wannan ganawar, inda aka tattauna akan dukkanin abubuwan da ake so a ji ko a sani dangance da haƙoƙin 'yan jarida da kare wato martabarsu a nan ƙasar mu ta Nijar. Ministan ya yi bayani a game da alƙiblar da yake so a shimfiɗa dangance da aikin jarida da kuma ingancinsa.
Kuma ya saurari waɗannan wakilai daban-daban da suka yi masa bayani a game da koken da suke da shi da kuma ire-iren matsalolin da suke cin karo da su a cikin sha'anin aikin jarida, domin a samu a gyara zama a kuma tafi daidai yadda za a kalato labarai akan tsanaki kuma a gabatar da su zuwa ga jama'a domin ci gaba da ginin ƙasa da kuma wato kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Daga nasa ɓangare, gwamnan jihar Yamai ya jagoranci wata sabga ta rarraba cimaka kyauta zuwa ga al'ummomi na nan yankin Yamai. An soma gudanar da wannan sabgar ne wato a yankin unguwar Kalle Plateau, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Zulha Gambo.
Bikin ya soma da jawabai da dama, inda aka fara sauraron jawabin mai unguwar Gori Kaina Bantanaido, wanda ya yi godiya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman ma ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar ta Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine da suka tuna da unguwarsa domin fara ba da wannan taimakon. Sannan aka saurari jawabin magajin garin na komin ta biyu, wanda ya nuna jin daɗinsa da godiya ga gwamnan jihar da suka zaɓi kominikin shi a sahun gaba domin rarraba ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi abincin. Sai kuma gwamnan jihar Yamai Asmanu Abdu Haruna ya fara jawabin nasa na ƙaddamar da bikin soma ba da taimakon. Sannan ya ce wannan taimako shine tashi na farko a nan Yamai, kuma fi sabilillahi ne za a ba da shi ga al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ga dai ƙarin bayani daga cikin masu rarraba abincin, Madan Umaru Furera.
Alaman phase biyu ya kamata a yi. To phase biyu za mu yanzu, phase in farko ce wannan, ta biyu tana zuwa. Waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ba su da ƙarfi ko mata waɗanda mazajen sun mutu kenan, su ne ke ɗaukar lalurar ɗiyansu, ko wani haka lattizo wanda ya tsuwa bai da mai kama mishi. Oh, kenan zance dai kamar dai waɗanda ba su da ƙarfi ne ake ba, ba wanda adda hali ba. Nan cikin commune in mutum 1,200 mun ka ɗauka. Oh, cikin kamar gari huɗu su ne. Yanzu wanga gari mutum 270, kowane kuma magidanci yana da saku biyu na abinci na kilo 50.
Daga nasu ɓangare, su waɗanda suka samu wannan taimako su ma sun yi murna, sun yi alasan barka kamar haka.
Da daɗi za mu kwana, mu sha hura, mu sha koko, mu ci tuwo, mu dambu. Mun gode, Allah shi muku albarka. Allah shi muku tsari cikin masu tsaro.
Taimakon nan da an ka ba mu, mun gode, yau muna kwana da farin ciki. Kuma Allah ya riƙa muku, Allah ya riƙa mutane ƙwarai ƙwarai. Abu guda na mu uku ɗin da ya ce bai ishe ba, mu ya gyara shi biyar. Mun gode.
Shi wannan taimako na abinci an same shi ne daga ƙungiyar Croix Rouge tare da ƙoƙarin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kuma nan gaba za a ci gaba da rarraba shi a kowace komin ta nan babban birnin Yamai.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a barikin sojoji da suke cikin yankin. Abokin aikinmu Ibrahim Samaila ya yi masa rikiya a waɗannan ziyarce-ziyarcen gabaki ɗaya, ga kuma rahoton da ya aiko muna don jin ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa, abun tuni dai kam ya soma da wannan rangadi ne a kan ziyarar kwamfani ta rundunar 'yan sanda mai lamba 13, sannan kuma a babbar ma'aikatar jiha ta 'yan sanda da duka rashin ma'aikacin nan ta biro daban-daban. Daga nan sai ma'aikatar jiha ta Duwan da ta Brigadikin Duwan, wato da kuma babbar ma'aikatar jiha ta Garde Nationale da cibiya ta kokowa da sha'anin ta'addanci da sauransu, 'yan bindiga daɗi waɗanda suke wato akan iyakokin ƙasa. Baicin wannan ziyara sai a rundunar wato kamfani mai lamba ta 21 ta jama'an tsaro na 'yan kwana-kwana, General de Brigade Ibra Bulama Isa ya ziyarci waɗannan cibiyoyin solution wato na jihar Agadas, inda wato a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya gudanar da su ya gana da waɗannan ma'aikatan. Bayan ya isar musu kan farko da saƙon gaisuwa na ɗan uwanci na ƙarin kuzari da ya fito da wajen shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya ƙara musu wato bayani akan halin da ake ciki a wannan zamanin tun lamarin juyin mulki na ranar 26 ga watan Juin shekara 2023 kan sha'anin takunkumi na rashin iyoci da da'a da kuma rashin gaskiya da ƙungiyar CEDEAO ta saka ma wannan ƙasar Nijar da al'ummata. Alhali gashi Sauran yankunan wannan ƙasa suna fama da rashin tsaro na 'yan ta'adda da wasu barayi. Ya buƙaci da ke su ci gaba da lumka kuzari domin ceton wannan ƙasa ta Nijar daga cikin halin da ta shiga a wasu lokutan. Ita dai wannan ziyara da ya gudanar da ita gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, a cikin waɗannan ma'aikacin nan wato na jami'an tsaron ƙasa da ke a nan Agadas na nuna wato irin kakkau da ma'aikatan koli na majalisar koli ta ceton ƙasa.